الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 3 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da yau 8 ko ga watan 11 miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Yau za mu shiga sabon fasli ko faslun. Wannan fasli ne sabo. In ba manta ba, satin da ya wuce malam ya yi bayani akan abubuwa da yawa waɗanda suke nuna mana mahimmancin jihadi na ilimi ya fi kowane irin jihadi. Kuma in ana so a ci nasara shine a dinga karantar da al'umma su gane addinin nan yadda ya cancanta. In ba haka nan ba za a ci nasara ba, domin ranar da waɗanda suka sani suka ƙare, saura kuma suka taso, su kuma ba su sani ba, ko ina ma za a ja su kuma za a kai su, saboda haka za su halaka. Allah ya tsare mu. Aka ce faslun wa kana min qadrillahi wa qada'ihi, wato ya kasance daga cikin tsarin Allah da kuma zartar da abin da ya ga dama, wato hukuncin Allah tabaraka wa ta'ala, an jama'a majalisal mudhakara, wato ya haɗa wuri na wata muzakara, wato kama ce an samu za a tattauna yau ta ilmi, baina muthabbitin lissifati wal uluwi, tsakanin wanda yake tabbatar da sifofin Allah tabaraka wa ta'ala. Allah yana da sunaye, yana da sifofi. Akwai waɗanda ba su sa kansu wahala ba, suka tabbatar, suka yadda cewa lalle Allah yana da sunaye kuma yana da sifofi. Wal uluwi, sannan kuma suka yadda da cewa Allah yana ya ɗaukaka, ɗaukakar da ya yi akan al'arshi gaskiya ne. To sai aka haɗu wa mu'attilin lidhalika, da wanda kuma ke korewa gaba ɗaya, shi bai yadda Allah yana da sifofi ba, bai yadda kuma Allah ya daidaita akan al'arshi ba. Da haka kawai an tambaye shi sai ya ce Allah kawai yana ko ina, shi ba ruwan shi kawai. Ya fito. To yau an haɗe za a tattauna. Fastat'ama al-mu'attil al-muthabbit al-haditha it'ama ghayr ja'iin ilayhi. Sai shi kamar yau mu ne sai mu ce kawai sai shi wanda yake mu'attil sai yayi wani tayi, kamar irin a ce ya masa tayin abinci. To sai yayi tayin abinci misali, shi wanda yake mai korewa sai yayi tayi, kamar yayi ma mutum, ya ma shi mai tabbatarwa tayin abinci, wanda shi wanda aka yi matayin baya jin yunwa, amma dai shi wannan shi mai tayi ya ce zo ka ci abinci, na ma'ana kenan, zo ya mai tayi game da ya zo su tattauna kenan akan wannan matsala. Kamar ya masa tayin abinci ne, shi kuma lokacin ba yunwa yake ji ba, a ƙoshe yake da abin. Na haka tun da ya mai tayi, kagan ya zo ko za a ji magana ko shi bai jin yunwa, gaira jaye ne laifi. Walakin gharduhu arda bid'atuhu alaihi, amma abin da yake so kawai shine ya gitta kayan sayarwa, sai ya ce masa ga tayi kayan sayarwa ta kaɗan, zo ka gani kayan abin da nake da shi, ka zo mu tattauna. Faƙala lahu, shine cikin tayin da ya sai masa, aka ce ma shi mu'attil shi ke magana ko shi yayi tayi ya tsokano wanda yake shi kuma wanda yake ya ƙoshi da abun, sai ya masa tayi ya ce ma taqulu fil qur'ani wa mas'alata ay wa mas'alatil istiwa, me zaka ce game da alqur'ani kuma me zaka ce game da mas'alan daidaita, cewa Allah ya daidaita akan al'arshi? Kaga mu'attil ba shi tsokano aiki ba. Faqala al-muthbitu, sai shi wanda ke tabbatarwa, wanda ya yarda, ya ce naqulu fiha ma qala rabbuna tabaraka wa ta'ala, mu abinda muke faɗi akai shine abinda Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗi akai, wa ma qalahu nabiyuna sallallahu alaihi wasallam, da kuma annabi abinda annabin mu sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mana. Ko na fatan gane. Nasafa Allah nasifu Allah ta'ala Ay bima wasafa bihi nafsahu wa wasafahu bihi rasuluhu min ghairi tahrifin wala ta'tilin wa min ghairi tashbihin wala tamthilin. Mu dan tsaya nan mu huta ko? Yace nasifullaha ta'ala, muna sifanta Allah. Yanzu fa an fara magana cikin littafi, saboda haka sai mu lura sosai, dan za a kai ga irin wannan maganan shi ta sa fa Ibnul Qayyim yayi wannan nuniyan. Yanzu a nan duk muna jin maganan Ibnul Qayyim ya fara magana, dan haka yake cewa kaddara ta hada ko shi ne ma abun nan din, ko kawai kaga ba zai ce ni ba ne, shi dai yana magana cewa ikon Allah ya hada shi ko ya hada mai tabbatarwa da wanda yake mai korewa, suka haɗu a wani wuri, sai wani yayi, sai shi mai korewa yayi ma wannan tayi, mai tabbatarwa aka yi mai tayi, aka ce zo ka ɗan ci abinci, wato a zo a buga kenan ai muzakara, kuma tayi irin na wanda baya jin yunwa, kaga zai saki jiki sosai, domin galibi kana jin yunwa ba kama da ra'ayi. Shi yasa ake cewa mutum yana so ya ji labari a wurinka sosai, to ya bari ka ji yunwa, sannan ba haka ne ya zo ya baka abinci, abin da bai tambaye ka ba sai ka faɗi. Kuma wannan shine tunanin ma 'yan Najeriya, su dai da su taimake ka gara su bari sai ka ci azaba, ka ci wahala ta ƙarshe, to sai ka zo kuma kai ta ba su labari, ka ne masu bauta ma in ba ya sa'a ba, duk abin da suka sa ka sai ka yi, tunda ka ci wuya. Haka ne ko? Su ba sa taimakon mutane sai mutum ya ci azaba. Na gaya muku nan limamin mu da asuba yake gaya mana, ya ce mutane mugaye ne, muguntan nan ta kai muguntan da mutum ko ba shi zai ba da ba to shi yana ganin kyashi ma ya mauni. Yana ta karatu ya ce mugaye ne, ya ce ɓarawo mugu ne saboda zai mazinaci mugu ne saboda zai ma sanadiyan kaza ya ɓata wa mutum ‘ya'ya, ya ɓata wa mutum, ba za ka mance wanda ya ɓata ma da ɗiya ba da sauransu, ko wanda za a ce wannan uwa ce ta haihu ga wanda ya ɓata uwan nan ɗan nan ya zo ya ji labari, ina zai so shi. Har ya kai ya kai ya kai ya kawo, ya ce wani yana da kuɗi ya zo ya shawarci abokinsa, ya ce masa kai amini na ne, duk in zan yi abu nikan baka shawara, ina da wani aboki ina ganin tunda Allah ya wadata ni ya kamata in taimake shi, shine yanzu miliyan 10 na nan abut na ɗauko in bashi, amma kafin in bashi nake so in baka shawara, me ka gani? In ma ka ce in ƙara mai sai in ƙara mai, saboda ya kamata a taimake shi ya san yadda shi ma zai ji daɗin rayuwa. Ya ce miliyan 10, ya ce miliyan 10, in ma kana ganin ta yi kaɗan yana iya maida ta 20 ni saboda in taimake shi. Sai ya ce me zai da haba yanzu me za ka ba mutum miliyan 10 ya yi da ita, me zai da miliyan 10? Ai in ka ba shi kawai miliyan 2 ma ya isa. Ya ce kai a wannan lokacin mai miliyan 2 zai mai? Ya ce ba wanda za ka ba miliyan 2 yanzu a wannan zamanin, ya ce ba za ta yi mai komi ba. Ya ce ni ko da na yi tunani in ba shi 10, in ma ka ce a ƙara mai in ba shi 20, ya ce biyu sun isai. Ya ce to shikenan, kai ba na ba saba maganan ka tun da ka bani shawara. Suka ci gaba da magana, sai da za su yi sallama ya ce to dama wanda zan ba kuɗin nan kai ne, amma tun da ka ce biyu sun isa yanzu zo mu je but ka ɗebi biyu. Kuma masa wallahi sauyi kuma ya ko tsaya akan abin shi. Suka je but ɗin ya ce tun da dai ka ce biyu za su yi ma mutum, ɗebi biyu a je man takwas, ga sunan ɗauri ɗauri miliyan miliyan ɗai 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 ɗaya 10. Ya tungumo guda biyu kawai ya ce mashi gashi, Allah ya sa albarka, takwas kuma rufe man, ya rufe but da takwas a ciki. Ta Malam Sani kaji, to ni ne na fara sai yanzu daɗin biyun zai ji koko masifan takwas. Na?
Mai gina rami mutum shi na gajere.
To.
Ka shi ya mai zurfi ya faɗa kan
To kuma wallahi wannan abin tuntuni haka yake a duniya. Kaga in dai zuciyarka bata da kyau, to malam ko kai sai ka cuci kanka. In dai zuciyarka ba wankakka ba ce, ana nan za ka yi ma kanka abin da kai kanka sai ya dame ka. A kai karan kanka ma kenan balle wani wanda za ka yi mawa. Sau da haka wala ya hiƙu almakru sai illa bi ahlihi. Mummunan mugunta ba ta faɗawa sai ga mai ita. Duk sadda kai mugunta ko kika yi mugunta, ki jira ko ba jima ko ba daɗe sai ta faɗo maki. Mun ga wannan abun, wasu waɗanda suka girme mu sun gani. Za ku ga ko a gida ne Duk wadda take son ɗan wata ya lalace ko ɗan wani ya lalace, wallahi nasu ne yake lalacewa. Sai ka ga wannan abun a jikinsu, ko ba ku gani ba malamin? Sai nasu ne zai lalace. A lokacin da gurinsu na wannan ya lalace ko su su rasa yadda za su yi, ana nan a kwana tashi, wataƙila na wannan ɗin shi zai riƙe su wata rana ya ce masa alkhairi. Sun manta an yi wannan abun mirara wa tikrara. Shi yasa ko da Hausa sai su ce wai ƙaiƙayi dai kam yana komawa ne kan masheƙiya. Masheƙiya duk inda ta kalla ta ce bari ta yi masu shiƙa ta sa, ana nan iska zai kaɗo ƙaiƙan nan ya damu ta, sai ta yi wanka ranar komin in ba ya sa ba ko ta yi wanka sai ta wuni jin ƙaiƙai. Ta ce ita ta yi niyan mugunta, amma mugunta ba ta abin nan ɗinta ba. Tuntuni muka san wannan, wallahi mun sha gani tun da can ma ƙauye, wani ko shara yayi, in ya shara ma mutane, ya share nashi wurin fes, ya shara ma mutane ƙurai, ana nan sai Allah ya kawo iska, ai wata irin guguwa ta jujjuya daidai wurin nan, ta yi kawai sai ta kwashi ƙurar nan har su cikin ɗaki sai ta watsa masu ita. Wannan an yi shi tuntuni, ko ba ku gani ba? Gani ba, wanda ya zauna kawai ya san wannan. Malam Bashir, haka ne ko? Mutum ya ɗau tsintsiya ko mace ta ɗau tsintsiya ta yi shara ƙiyau ƙiyau ƙiyau, ta shashshare datti ta tura ma wannan, ita wannan tana kallo bata ce komai ba. Ana nan za a yi wata guguwa, a zo da wani iska, sai a yi wata guguwa ta yi tsu tsu ta zazzagaya daidai wannan wurin, sai ta kwashe yayin nan sai cikin ɗaki, ɓu, ɗakin mai shara. To wannan kaɗai ba wa'azi ba ne, bai shi mutane ba. Mugu har abada mugu ba zai ci nasara ba. Wallahi mugu bai ci nasara. Ko yana ganin ya ci wata nasara a irin wannan ya gajera a nan duniyan, sai an nuna mai ba zai ci nasara ba, kafin kuma a je lahira ya shiga hannu. Saboda haka abin nan ne. To shine wannan. Na haka yanzu dai nan suka haɗe, aka haɗe da Ibnul Qayyim, kaddara ta sa aka haɗu. To yanzu gashi nan ya ce me za ka ce game da mu a game da Allah, Ƙur'ani, game da kuma wannan da daidaita kan al'arshi. Shi ko wannan kai tsaye kawai ya ce masu mu ba abin da muke cewa game da wannan abu sai abin da Ubangijinmu tabaraka wa ta'ala ya ce, wa ma qalahu nabiyuna sallallahu alaihi wasallam, da abin da annabinmu ya ce, nasifullaha ta'ala bima wasafa bihi nafsahu, muna sifanta Allah ne tabaraka wa ta'ala da shi abin da Allah ya sifanta kanshi, wa wasafahu bihi rasuluhu, kuma manzonsa ma ya sifanta shi da shi, min ghairi tahrifin wala ta'tilin, ba tare da mun karkatar da ma'ana ba, kuma ba tare da mun kore ba. Ba ma karkatarwa a ce ga yadda abu yake, kamar da aka ce istawa, wasu suka ce istaula, kamar yadda Yahudu aka ce masu su shiga gari wa qulu hitta, su ko suka ce hinta suke so, aka juyar da magana. To mu ba ma yin haka nan. Wa min ghairi tashbihin, kuma ba ma cewa yayi kama, kamanceceniya da halitta ba ma cewa, wala tamthilin, ko mu ce daidai da kaza, ba ma yin wannan. Bal nuthbitu lahu subhanahu wa ta'ala ma athbatahu li nafsihi, muna tabbatar ma Allah tabaraka wa ta'ala duk abin da ya tabbatar ma kansa, min al asma'i wa sifati, na sunayensa da sifofinsa. Wa nanfi anhu naqais, sannan kuma duk wani abu na naƙasa muna kore ma Allah tabaraka wa ta'ala wannan abu, ba ma jingina ma Allah naƙasa. Wal uyub, da aibobi, wa mushabahatul makhluqati, wa mushabahatal makhluqati, sannan kuma ba ma muna kore sa masa kamanceceniya da halittu, ba ma cewa yayi kama da halitta kwata-kwata, sai ce ka mithlihi shay. Ithbatan bila tamthilin, muna tabbatar da waɗannan kuma ba ma cewa daidai iri kaza ne irin na wannan. In ya ce yana da hannu, mu ce yana da hannu, amma hannun nan ba irin namu ba ne, kamar yadda ba daidai da mu a zati ba kama wannan. Wa tanzihan bila ta'tilin, sannan kuma muna tsarkakewa wadda kuma bata kai ga mu kore ba, dan waɗancan wasu wajen tsarkakewa ne sai su kore kuma gaba ɗaya. Faman shabbaha Allah bi khalqihi faqad kafara, domin duk wanda ya kwatanta Allah tabaraka wa ta'ala da halittarsa to fa ya kafirta, domin ba a kwatanta Allah da halitta kwata-kwata. Wa man jahada ma wasafa Allah bihi nafsahu faqad kafara, duk wanda ya musun abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya sifanta kanshi da shi, ya ce yana zuwa sama ta duniya, Zuwan da ya dace da shi, kai kuma ka ce ba zai yiwu ba, wanda ya haka faqad kafara. Walaysa ma wasafa Allahu bihi nafsahu aw ma wasafahu bihi rasuluhu tashbihan. Abinda Allah ya sifanta kanshi da su idan muka tabbatar, ko abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta Allah da shi idan muka tabbatar, yin haka ba kwatanta shi muka yi da wani ba. Wal mushabbihu ya'budu sanaman, shi mushabba wanda ke kwatanta Allah da wasu abun bauta yana bautan gunki ne, saboda ya daidaita Allah da gunki. Wal mu'attilu ya'budu adaman, shi ko mu'attil wanda ya kore, shi kuma babu yake bauta mawa, babu, tunda ya ce shi Allah baya sama, baya ƙasa, baya kudu, baya arewa, baya kusurwa, kowace kusurwa babu. Ya tsaya nan, ya ƙara dawowa ya ce shi ba fari ba ne, shi ba baƙi ba ne, shi ba kaza ba ne, shi ba kaza. Aka ce to wannan kwatancen da ya yi ba abin da ya kama da babu kamar wannan. In dai ana cewa akwai babu, to wannan ce babu. To shi kuma babun yake bauta mawa, saboda bai yarda da komai ba kenan. To kaga wannan musiba ce kenan ta mu'attil. Walaysa ma wasafa Allahu bihi a wal muwahhidu, shi ko mai kadaita Allah wanda muke fata Allah ya samu a cikin su irin waɗannan, ya abudu ilahan wahidan samadan, shi yana bautan abun bauta ne guda ɗaya, guda ɗaya tilo tal, samadan, wanda shi kuma kowa wurin shi yake biyan neman buƙata, shi kuma bai neman ko wurin kowa wurin wani, bai neman wani abu wurin wani. Wannan shi yasa aka gaya mana da asuba, idan aka yi sallah asuba, mutum ya ce Allahumma inni ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku ilahan wahidan ahadan samadan, lam yattakhi sahibatan wala waladan wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ko kuma wanda ruwayan ta zo ba lahul mulku, akwai wanda ta zo ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, ilahan wahidan ahadan samadan, lam yattakhi sahibatan wala waladan wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Aka ce mutum yayi, in ka ga dama kai so ɗaya, in iya nan ka tsaya, in kau kana son cikakken lada ka yi so 10. Idan ka yi so 10 nan, aka ce to 10 kowane ɗaya a linka so dubu dubu 40 ake ba da lada ko? Aka ce to za a linka, in ka yi so 10 linka ta so 10, sannan kuma so 40. Kaga in kai miliyan 40 kenan, kamar yadda muka lissafa a cikin wancan littafin. In kai da safe, wannan shine babban abun nan. Ko kuma in mutum bai iya wannan ba, ya yi wancan, shi ma ai ba a faɗi ba. Allahumma inni asbahtu ushiduka wa ushidu hamalata arshika wa mala'ikatika wa jami'a khalqika annaka anta Allah la ilaha illa anta ko wahdaka la sharika laka wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka. Aka ce kana yi so ɗaya, an kwance jikinka 1/3 daga wuta. In ka ƙara 2/3 daga wuta an yanta, in ka ƙara duka gaba ɗaya an yanta mutum daga wuta. To me mutum ya rasa aka yi wannan, an yanta mutum daga wuta. Amma shi kuma shaidan ya bari a yi, to shi ne matsalan. Wani wayan sai an faɗi ya tuna yau. To ga wanda ma suka yi sallan kenan, wasu ma ba sa sallah, kawai dai suna shiga cikin mutane ne, ka gansu kawai ga sunan cikin mutane, amma wallahi wasu ba sa sallah, ba mata ba, ba mazan ba, wasu ba sa sallah. Ni da ina ɗan ji faɗin abin ina jin ɗari ɗari, amma daga baya na zo na gano wasu ba sa sallah kawai, ba ruwansu, ba sa sallah. Matasa musamman wasu ba sa sallah. Kai wasu ma ba matasan ba ma, har da matan aure wasu ba sa sallah, wallahi ba sa sallah. Magidanta ma maza, ka ji ko? Akwai wanda ba sa sallah.
Wani malam ka gaishe da asuba a masallaci, to kila an mai mutuwa ne ko an mai
To ka ji ko? To ka ji ko? Wallahi akwai waɗanda ba sa sallah aljayi ba kwata kwata, zaman su suke, kwanciyar su suke a ɗaki, ba abin da ya dame su, wallahi ba sa sallah. Wani ka gan shi a masallaci, to dama ko dai an mai mutuwa ko an mai haihuwa, yana so ya sanar ya ce an mai. Wallahi wasu ba sa sallah kwata kwata. Na?
Kaga duk GRA nan, a duk yawancin masallatan nan kulle suke da asuba.
Eh. Ka ji ko? Wallahi Allah jama'a wasu ba sa sallah. Ka je ne magana ko? Ka je jami'an nan malam, masallatan nan ba kowa a ciki, suna ɗakunan su kwance, wallahi ba sa sallah. Ai in ka ji malamai na ta maganan nan, ana ta maganan nan, kana ta ganin kaman wasa, wallahi ba wasa ba ne, mutane ba sa sallan nan.
Kuma ni tunda na lura da Annabi sallallahu alaihi wasallam ran na ana magana ya ce wanda suka tsare sallan asuba da sallan la'asar an masu alkawarin aljanna, kai ka san akwai wanda ba za su yi ba. An ce su yan aljanna ne, to kuwa tabbas ka san ko aljannan nan akwai wanda ba za su shige ta ba dama. To me yasa ba za su shiga ba? Ba za su yi sallar ba ne, ba sa sallah. Kwanaki nan muka faɗi maganar nan, malama ta yi ta mamaki nan, ta ce ya za a yi wai cikin nan masu zuwa nan a ce wai akwai wanda ba zai sallah ba ko ba sa sallah. Na ce akwai. Ta ce a sai wata ta ce mata to ita tana zaune da wata kusa da ita ran nan da aka yi wa'azin ne magana ne magana, sai ta ce oh gaskiya yau malam kamar ya sani, ai ni ma ina da wata ƙawa ba ta sallah, na yi na yi da ita riƙa sallah ta ƙi. Sai ita ɗaya ta ce to ba sai ki mata wa'azi ba? Ta ce ai tana cikin nan yanzu tana ji. To kaji, ta ce tana nan ciki yanzu tana ji da kunnen ta ma yanzu tana ji, kuma tana ta zuwa makaranta ta zuwa.
Malam, babban illan ma ko da Saudiya wasu suka je suka yi wannan umra suka sauke kuma su ƙara zuwa harami. Sai su ta sallah anguwa.
To gara ma nan sun yi ma sallan, wasu ne suka ba su fatawa, amma wasu kwata-kwata ba sa sallan ma. Bari in gaya maku, na zo na yi wani bako shekaran jiya, to shi kuma yana tare da wani, shi kuma na san su duka, shi ni wan na sani, shi kuma kanan ya sani. To duk sun je Misira. Sai yake ba shi labari, ya ce shi inda ya tsinke tsammani, wata rana sun fito za su je masallacin Juma'a, sai suka gamu da wasu yara 'yan mata, sai suka tambaye suka ce ina za su? Sai suka ce za su je masallacin Juma'a. Suka ce sallah? Sallah yanzu da wannan shekarun sallah? Kaga da suka ja shi suka yi ta labari, sallar da bai je ba kenan, kuma sallar Juma'a ce, sallar da bai je ba kenan. Suka ce sallah abin nan ma. To kuma ni nan na sani, ni a ajinmu akwai wanda ke koya mana fiqihu a Iskandariya lokacin muna na, wallahi bai sallah, amma aka kira sallah zai ce wanda yake da ragaba kawai je ya sallah shi kawai, shi ya zama shi kan windo kawai ki zuwa, ko mu dawo ya ci gaba da mana fiqihu. Kuma ya iya fiqihun maliki, fiqihun maliki ya ke yi, har sai ya yi muƙarana sosai zai maku karatun nan da mun nan bai zaman shi akan windo, ku je ku yi sallah ku dawo, shi ya ki zuwa. Wannan a aikace ne. Wani kuma ma sai ya maku izgili, idan za ku tafi sallar sai ce ku je, wanda yake da ragaba ya je ya sallah kawai ya samu ladan jam'i 27 ko 25 ya je ya samu, sai ku fita ku bar shi, shi ya zaman shi kan windo ya ta karanta ayoyin Qur'ani inda ya ga dama. Dama Qur'ani ne gashi ne sun riƙe kamar ruwa, zai dinga karanta ma duk inda ya ga dama zai cafka ya ta karanta. In ya dawo kawai sai ya ce kun je kun yi sallah, don yanzu kun je kun samu lada 27. Yanzu shi in kuka ga ladan da ya samu wai da yake nan, to sai ka sha mamaki, saboda li kulli harfin ashara, shi kuma yanzu ya karanta ayoyi sun fi 100 yanzu da aka tafi sallan nan kafin a dawo. To kowace yana da lada ashara, kai da ka je ka samu 27, shi kai nawa ya samu shi da ya wannan karatun? Haka ba zai gaya ma wannan bauɗaɗɗen. Akwai su da yawa, to amma kuma akwai mutanen kirki, gaskiyar magana. To amma ni dai na ga ɗalibai wanda a cikin ba'oth inda muke hostel akwai ƙaton masallacin Juma'a ciki, a nan ake sallan Juma'a. Amma wallahi na san ɗalibai daga ƙasashe daban-daban wanda za su zauna a kan gossip center nan suna ji a yi huɗubar Juma'a a gama, suna zaune a kan wannan wurin, ku shiga masallacin ku sallar Juma'a ku fito, suna nan ba su yi ba. Mai ɗan kirki kirki shine wanda zai zaman shi akan wannan wurin, ya zaman shi kawai ta kaɗa ƙahun shi, lokacin da aka tada sallar ya sauri ya shiga kawai a yo sallar da shi, amma ya shiga a zauna ya ji kuɗuba ko ya kuɗuba, wallahi ba zai shiga ba. Nan zai zaman shi kan wannan abin da ake yi kamar da kali da kalin nan da ake yi na zama. Muna da su bila adadin, ga sunan kowane da inuwa da komi, nan zai zo ya zaman shi kawai a yi sallar nan, wani a gama kawai ya ce kawai khallin majanin bas, wa majanin masa sallar ne fa majanin, wallahi ca zai kawai majanin ne kawai, ce shi majanin ne kawai, ya zaman shi kawai. Wani ma kuma suna faɗa ma da Allah ne, domin shi zai ce bai gama abin da zai sa ya sallah wa tun da aka yo shi baki, ce ba riga yo shi dan wuta kawai sallah me zai duk da ana so ya shiga aljanna dama ba za a yo shi baki wa, shi kawai dan wuta ne shi, ba wata sallah da zai. Wallahi na ga muku Kai sai dai ƙarshe ka ce ko wannan majnun ne kawai ka ƙyale shi haka nan. Amma wallahi akwai, ina gaya maku, ni na taɓa gaya maku na akwai wani abokin mu wata rana, ko jiya na gan shi a Sunna TV yana darasi. To wannan wata rana da muka dinga cakusa da shi, caye shi fa bai ga kawai shi dai kawai dai Allah ya sa dai shi kawai na cikin musulmi ne dai yayin Allah ya kaddara za shiga aljanna, shiga aljanna. Amma shi tunda dai aka riga aka yi mu baƙaƙe, to an riga an yi mu yan wuta kawai. To wallahi shi bai ga ba wani abin da za a gaya mai ya san cewa Allah ba ya yi mu dama dan mu shiga wuta ba ne. Ko jiya na ce maka na gan shi da daddare yana darasi a Sunna ta ko Sunna TV ko wata tasha shi, na kallon shi yana wazi da turanci jiya. Na gan shi, abokinmu ne sosai, mun ci kusa da shi ba iyaka. Kuma Saudiya ya je shi ma an je an ba irin cakusa da ba mu yi da shi ba. Ce shi kawai yana ganin dan wuta ne mu kawai. Saboda gashi nan ma Qur'ani ya ce yawma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh, da aka tashi an fara da taswaddu ne, fa ammal ladhina suwaddat wujuhuhum, ya ce ka gani me yasa za a kwatanta yan wuta sai an kwatanta da abin nan? Haka ya ce. Yace kawai mu yan wuta ne. Shi kawai shi dai yana yin abin shi ne kawai nan ne kawai Allah ya sa shi kawai zai yi ne yadda, amma dai kawai shi yana nan tata mashi'atin lahi kawai, amma shi yana ganin ba wani abu. Haka yi ra'ayinsa ne, ban sani ba yanzu ko ya canza, amma haka yake a ra'ayinsa, shi bai ga amfanin kai ta wani wahala ba. To su ma haka suke kallo. Na taɓa gaya muku wata rana a Misira wani ya zo masallaci ne fa, wani ɗan ruwan da ya zo zai sallah, aka zo ga mutum ya zo da yaron shi, shi kuma ya zo shi ma da shimfiɗa, aka shimfiɗa. Sai kawai yaron ne ya tambaya ce, abi, abi, da kaman yusalli, ka ji fa kaman ɗin nan ma'anan shi wai haza aidan, shi ma wannan gashi ne yana sallah. Kaga kaman waje daga waje mutum ya shigo, ya ce haza aidan yusalli, ai kaman yusalli, hayadkhulu janna wala, ce wai zai shiga aljanna ne ko yaya? Sai baban ya ce bas sai yadkhul, zai shiga, kamar irin kaman ka ce yale su zai su shiga, amma daga baya, wai za mu shiga daga baya, wai su sai sun gama shiga gaba ɗaya sannan a ce ina baƙaƙe ku zo ku ɗan yi maneji ku shiga kawai ku abin nan ba. Amma wallahi ya ce su sai sun su fara sai sun gama shiga gaba ɗaya. Na ce mai taqillah ya rajul, kawai ya kalle ni kawai ya juyar da kanshi kawai ya ce ya dan wannan ɗan yanzu ya kake ganin zai tashi tunani, haka ya ce masa. To azumi masu yi. Kuma Misir yanzu in ka zo duk abin da ka gani, in ka zo kamar yanzu a ce ka sa kaya masu kyau, in ya ganka da su, kamar yanzu su ba su san babbar riga ba, kamar Iskandariya, irin Alexandria, yawanci yan Misira sun cikin Cairo ai sun sani saboda baki na yawan zuwa. Amma Alexandria idan ya ganka da babbar riga zai zo ya kalle ka, ya ja babbar rigan ne ya ja, sai ya ce haza sun Misra walai, wai Misra ne ta yi wannan? In ka ce mai eh, sai kirkace da dariya ya ce Misra ummu duniya, ummu duniya, Misra ummu duniya. Saboda haka su in ba Misra ba, ba wani abin da suke gani na abin nan ummu duniya. To in ka tashi ne wani lokaci sai ka ce aina abuha, ita ummu duniyan Fir'auna ne ya babanta, to shi ne sai ku yi faɗa kuma. Amma duk abin da ya gani mai kyau zai ce maka sun Misra ne, duk abin da ya gani mai kyau a wurinka zai ce ma haza sun Misra, sai ce Misra ummu duniya, ummu duniya ce. To a haka suke kallon wannan tunani, in dai ba wanda suka yi karatu daga cikinsu ba, jahilansu su kan gani suke yi fa in kaga sun nemi abun nan aljanna, to sai dai in suna son firdausi ne za su ƙara da aiki. Amma in ba su yi komi ba ma su gani suke su duk yadda ta su dai yan aljanna ne, tunda dai fatan nan tasu abun nan ne fara ce. Wani wurin zai haɗu da kai har sai ya tambaye ka in ba za ka yi fushi ba, ya gangalo miyo ya goga, ya goga fatar kai ga ko fenti ne zai gogu. Wallahi na ga muku wannan abu, zai goga da hannun shi gogo, ko ya tambaye ka ya ce maka sa'a kam law samahta, wai nawa ne agogo, ƙarfe nawa? In ka duba sai fashe da dariya, wai kai ma kana kallon kanka kana mamaki. To kaga irin waɗannan abubuwan addini ne kaɗai zai canza su, karantarwa ne kaɗai zai canza su. Su ma cikinsu akwai wanda ba sa karatu fa. Sheikh Wahid Abdulsalam Bali, da ina da bidiyon sa wata rana da suka tafi ƙauye, ya tambayi wasu tsofaffi su karanta Fatiha, wallahi kasa su kai. Ya tambaye su, su mabiyan wani annabi ne ba su sani ba. Su kawo annabawa ulul azmi ba su sani ba, gaba ɗaya ba abin da suka sani kwata-kwata ba su san ko yadda kasan suna cikin dutse haka suke. Ya ta kuka shi ma.
Ga mutane ne yan uwansu, yan danginsu, gashi ba su san komai ba, sai karatu ba su iya karanta Fatiha. Ya ce ma wasu karanta Fatiha, ba za su iya ba. Ya karanta, sai ya ce ku karanta sura kaza, ba za su iya ba. Kun taɓa, ba su iya komai ba. To kaga irin wannan masifan. Wa alaikum salam.
Akaramakallahu, maganar sallah ɗin nan.
Eh.
Na shekara 25.
Na 25?
Eh, ina Saudiya na je Makka.
Kai shekara 25?
Eh, Makka ina wuri, a na je wurin shekara 25 da ta wuce nan.
Eh. Eh. Oh.
Akwai wani amina shi kuma yana sai da irin sarƙa ɗin nan ta azurfa.
Eh.
Shi ne aka so suka same suka ce to abin da suke so da shi. Maganar sallah dai ta la'asar kawai, ya daina yin sallar la'asar kawai. Amma duk wani abu da yake buƙata za a yi mashi. To duk haka suke bi suna bin mutane irin wannan Shekara 25 na huɗu.
Suna bin kasu sallar asar. Ka ji labar ka gani.
Eh.
To ka ji wanda ke zaune can makenan. To ai ko nan dama shaidanu yanzu fa in za su sama mutane su yi shaidanci fa, hana su fa sallah suke, ca suke su daina sallah. Tashin farko za a ce mu mutum ya daina sallah, in dai yana so shaidanu su riƙe mai abin da ke so, to ya daina sallah. Tashin farko kenan za su ce ya daina sallah. Kuma ayin ka lura ko mutum shi kuma shaidancin abu ya damai, ba ta ake riƙa yin sallah ba, saboda zai karya wancan abun. Ya riƙa zuwa masallaci ya zauna ana yin sallah tare da shi cikin jam'i. To shine magani na farko na maganin shaidanu. To amma kuma su in suna so su abun nan din mutum, za su ce mai ne ya daina sallah. Na taba gaya maka wata rana wata mata ta mutu a cikin unguwa, aka zo aka ce an sanar a masallacin da asuba za a zo a yi mata sallah ƙarfe 7 na safe. Ƙarfe 7 saura kwata na zo na tarar ba kowa. Na koma gida, 7 ɗin ta yi na ƙara dawowa, na ga ba kowa. Sai kawai sai ashe wani yana gani na, sai ya ce, "Malam, na ka zo ka ƙara zuwa ka dawo." Na ce, "Eh, an ce za a yi jana'iza ƙarfe 7, ni kuma na zo da kwata dan kada a yi ba abun nan ba, yanzu kuma na dawo 7 na ga ba kowa." Sai ya ce ai liman ma ya zo, amma liman ya tafi. Saboda sai da liman ya zo sai aka fito daga cikin gidan na aka ce mai, to matan nan ba ta sallah, an yi an yi da ita ta riƙa sallah ta ki, in an matsa mata kawai sai dai ta zo ta zuzubar da ruwa ta koma ɗakin ta ta zamanta. Wanda suke gidan nan ba su taɓa ganin ta yi sallah ba. Shine aka gaya ma liman, liman ya ce to mu kuma ya haɗa mu da wadda ba ta sallah. Sai liman ya koma. Ni ma da aka ce liman ya koma na tsaya ko na koma ta na tafiya ta harkokina, ba ta sallah. To da yawa ba su sallah, musamman 'yan mata a cikin gidajen manyan nan, wallahi ba su sallah. Ina gaya muku maganar nan. Ni na zauna inda na samu dama na yi magana sadda nake Islamic Learning Center, wasu na zuwa makaranta. Na taba gaya muku akwai wadda ta zo registration ita da kanwarta, kanwan NYSC za ta tafi a lokacin, ita kuma har ta fara practicing lawyer ce, amma ta ba su taba da ne masu magana. Na ce masu to ku yanzu ya za mu ɗauke ku nan, kun taɓa yin karatu? Suka ce kwata-kwata ba su taɓa ba, su ko Fatiha ba wanda ya taɓa koya masu. A'a, na ce yanzu ba za ku iya karantowa daga alamtara kaifa zuwa nasu? Ta ce wallahi ba za su iya ba, su ba wanda ya taɓa sa su gaba ya koya masu karatu komi. Na ce a'a, to ya kuke yi, kuke yin ibada, wankan tsarki wane ne? Ta ce komi ba su yi su gaskiya. Ta ce ba za ta ɓoye min komi, wallahi komi ba sa yi. Wani maganan wankan tsarki ba su san shi ba, ba su taɓa yi ba ma. Ga ɗaya za ta NYSC, ga ɗaya tana practicing lawyer ce. To ba a koya masu ba, ba a taɓa ce masu wani su yi ba. Kawai abin da aka sani a gidan su yi boko kawai, tun da suka tashi shi ake masu kuma. Amma ba wanda ya taɓa ce masu su yi sallah ko ya taɓa ce masu a koya masu wani abu na karatu. Kuma ma irin wannan ko an ɗauko malamin bai da kima, wanda zai koyar sai sun ga dama su yi, radda suka ga dama su zo, radda ba su ga dama su ƙi, sai ba za su, sai ya zo su ce malam yau ba za mu yi karatun nan ba, kawai ya tafi. Ba na gaya maka wani gida ba da malami yake karantarwa, shi fa malamin islamiyya 3,000 ake biyan shi in wata ya ƙare. Shi kuma malamin da ke koya masu physics da chemistry lesson a gida, shi malam bai san nawa ake biyan shi ba, shi dai ya shi 3,000 shi ya tafiye shi. Ran nan sai malamin wancan sai ya samu aiki a wani oil company suka ɗaukai ya tafi aiki. Sai mai gidan ya kira shi ya ce malam kaga shi yasa muke gaya muku ku daina tsayawa kaifi ɗaya, kaga yanzu kai ma da ka yi bokon nan, kaga da kawai sai ka zo ka ci gaba da koyar da yaran nan, tunda yaran nan sun saba da kai da ba sai an nemi wani ba. Sai ya ce a bar shi ya gwada. Aka ce, ya ce a bar shi ya gwada. Ya ce na ɗan taɓa boko, a bar ni in gwada. Malam da aka ba shi ya fara koya masa, sai suka ga ashe ma ya fi wancan iyawa, ya fi wancan sanin bokon. A'a, aka ce alhamdulillah, kai malam ashe kai ba dai. Shikenan wata ya ƙare kawai sai ga an ba shi 33,000.
33,000 aka bashi. Ya anshi kuɗi ya ƙirga, ya ƙirga 33,000, ya ce a'a, ko dai mai gidan nan ya yi kuskure ne, ko ku ya haɗa da zakka ne, kada yanzu in tafi kuma ban yi godiya ba, abu ya zama matsala, ya zama abu ban yi godiya. Sai ya sa mai suka gaisa, ce ran kai daɗe, na ga saƙo, shi ne na zo in yi godiya. Ya ce godiyan mai ko malam? Ya ce na ce na gani kuɗin ne na ga. Ya ce ba su cika ba ne, 33,000 ka gani ko? Ya ce haka na gani. Ya ce insha Allah ƙarshen wata ma za a ƙara, za a duba, za a review. Ya ce ai ni da na gansu 30,000 ɗin ne ma nike mamaki ya aka suka zama 30,000. Ya ce menene matsala? Naka 3,000, dama muna biyan ka 3,000, haka ne? Ya ce haka ne. To shi wancan malamin kuma da ya tafi, shi kuma mai lesson 30,000 muke biyan shi. To yanzu ga 30 ga uku, nawa kenan? Ya ce 33. Ce to duk naka ne, ai kai tunda ka canji wancan malamin shi ne aka baka 33,000. Shi ne ya zo ya samu, ya ce malam ka san mutanen nan, la ilaha illallah, yanzu dama ni duk koyar da nake 3,000, amma mai koyar wancan 30,000. Ya ce ka mutanen nan ba za su yi addini ba, ba za su yi addini ba. Ya ce ni mai shawara ta? Na ce kai mi ka yanke dama, me kai shawarar ka? Ya ce wallahi shawarar shi shine ya bai ƙara zuwa gidan nan. Ya ce tunda haka suke kallon addini ne, ce wallahi ba zai ƙara zuwa gidan nan ba, ba zai koyar da su ba, kawai su nemi wani ya koyar masu da yaran nan, amma ba zai koyar da su ba. Na ce to ni ma na goyi bayan ka, kawai ka ƙyale su. Ka je da ya ƙyale su. Ce ba zai ba. Ya ce wallahi ba zai ba. Ashe haka suke kallon addinin nan, haka suke kallon mu. Yanzu mai wancan sai da ya linka shi so 10, shi na ansar 3,000, wancan na ansar 30,000. Kuma fa shi malamin islamiyya in yana koyarwa a gida, bari ku ji wani sharrin. Idan kana koyarwa a gida, da matar gidan da baƙi in an yi, duk malamin su ne kai. Ana yin baƙi sai a ce ku je kuma ku yi karatu wajen malam, ga malam ne yana muku karatu. Ita ma matar gida sai a ce ke ma ya kamata ki fara karatu, in ma ba guda ɗaya. Duk haka aka yi mana nan. A ɗauko ka za ka koyar da yara, amma duk matan gidan kai ne malamin su. Kuma yanzu duk baƙin da suka zo hutu gidan kai ne malamin su. Kuma ba abin da za a ƙara ma a ce tun da an ƙara ma aiki, kai dai kai ne malamin gidan su duka. Kai haka za ka yi ta yi, haka za a ɗauko a jibga masu. Amma malamin lesson ana ɗauko wani a ce mai shi ma ya mai lesson, ko ɗan makwabta ne, in ba daidaita ba da abin nan ba za a ɗauko shi a ce shi ma ya haɗa ya masu lesson ba a haka. Baƙo bai zuwa kuma a ce je kai ma kai lesson ɗin, ba zai yi ba. Ita uwar gida, matar gida, za a ce ke ma je ki lesson. Amma islamiyya da matan gidan ko matan nawa gare ko baƙi aka yi in sun zo duk sai a ce su ma su zo islamiyya su ji wa'azi. Daga nan su yi taima tambayoyi. In za ka tafi da magariba sai ka kai isha'i a gidan, kana ta ansa tambayoyinsu, kana ta ansa tambayoyinsu. Amma duk wannan baya cikin komi, kai kai ne kai abin nan ne. Haka fa aka yi mana, duk an mana wannan. Wanda ya koyar a gida ga isa nan, shi zakarin gwajin dafi ne ma. Shi ɗauko mota a motan gidan ma yaran an ɗauko su fa daga makaranta suka tadda shi a hanya. Direban ya yi trafficating zai ɗauko, suka ce me za ka yi? Ce zai ɗauko masu malamin su ga yana hanya. Suka ce tab kaka shiga, tab ba zai shiga mana mota ba. Ya za a ya ɗauko shi ma a cikin motar su? Gashi nan, gashi nan zanne. Wallahi haka suka ce, suka ce akan me zai shiga masu mota, ba za a ɗauko shi ba. Ya wuce shi dole ya je aje su.
A kan ƙwallon inda muke zagayawa, in mamansu bata dawo ba, in ta yi awa nawa sai ta dawo, ba ta shiga.
Kaji ko?
Ko za su mutu.
To kaji ka su ɗauki ciwo. Alhaji Ahmadu, ka gane ba. Suna da wurin fitsari, wurin zagayawa su malamai a wurin inda za su kama ruwa. To su yaran idan suka zo suna jin fitsari ko suna son in za su shiga wannan bayin, ko me zai komin masifar da za su sha, sai maman su ta dawo ta buɗe gida sun shiga bayi. Amma in suka shiga wannan bayin, kar su ɗauki cuta wurin su malam. So da haka fa ake yi. To wannan ne za su ga darajar karatu. Kuma shi direban ya je ya same shi ya ce mashi malam ka yi haƙuri da Allah, yaran nan wallahi na tsaya in ɗauko ka da kaga na tsaya nan. Sai suka ce kada in ɗauko ka, kuma in na ɗauko ka nan suka gaya ma iyayen suna iya su koran a koran ma saboda haka nan, shi yasa ka ga ban ɗauko ka ba. Ce ba komi. Shi ma daga nan sai ya ce a wasu. To ni bambanci na da su kenan. Ni da na koyar wani gidan wata rana na zo kawai lokacin trade fair na nan Murtala Square. He da na zo na zauna cikin masallaci kawai za a yi karatu, sai kawai suka fito suka aiko direba suka ce ba karatu, trade fair za su.
Na ce ai da a ce jiya aka gaya man ne shine da ban zo ba, amma tun da na zo yau sai an yi karatu. Su kuma suka ce sai sun tafi trade fair. Na ce ni kuma zan ci ubansu in suka je trade fair. Su kuma suka ce sai sun je trade fair. Sai na bar su. Na yi zama na a cikin masallacin nan har lokacin tashi yayi, ina zaune a cikin masallaci. Shikenan gobe ta yi na dawo. Ranar Monday ne, ranar kaga Asabar da Lahadi suka ce duk trade fair za su. Ranar Monday kuma za su boko. Saboda haka ranar ba trade fair ko? Sai na zo. Suka zo kawai, suka zo suka shigo. Na sa wani ya ɗebo man iccen gwaiba. Kawai na rufe masallaci cikin su har da shi, na ce kai da ka ɗebo mabarin fara da kai don su ga tabbas. Na zazzabga mai iccen gwaiban nan. Na bi su na yi ta rabta masu, suka yi ta ihu. Suka yi duk sai da na bubbuge su bugu na ƙarshe nake gama. Na ce to in kuma daga nan ne an ce wuce. Ita wata mata ta fito ta window ta zo, na ma rufe har windon, na rufe ƙofa. Malam ya aka yi ne? Na ce horo nike. Ta ce wannan duka irin haka? Na ce shine daidai da su. Na ce dama kuma na gaya muku, na ce ni ba a yi man wasa, in na zo karatu dole sai an yi, sai dai kuma a bari. Saboda haka ku haka mun yi sharaɗi da ku. Na ce in mutum ana koyar da shi a gida bai cika girmama malami ba, to ni na san yadda za a girmama ni, zane su zan riƙa yi in sun yi tsiya. Saboda haka shine yadda za a yi su karatu sau abin nan ma. Ta ce amma malam irin wannan duka ai ko iyayensu ba su taɓa masu duka ba. Na ce na fi uwarsu yanzu wallahi. Sai na yi masu duka. Sannan na sa doka, na ce daga yau ranar karatu ba unguwa ba zo, wallahi ko asibiti mutum ya je in ba takardar likita na gani ba sai na zane shi. Na ce kuma idan na zo keke garan ko kuma ran da zan zo da keke ko in zo da mashin ɗin haya, na ce in na riga mutum cikin masallacin nan to ya yi latti. Tal in dai na shigo na riga ka masallaci, wallahi ka yi latti. Na ce sannan dole a yi lullubi, dole a sa wadda ta ƙara zuwa da wando sai na yi mata duka. Shikenan kaga daga nan gobe kuma sai na sa'a, mai gidan da ya dawo ya zo ya samu ana cikin karatun, ya ce malam jiya na je an yi abin nan. Ya ce eh haka dama na gaya masu. Na ce ƙa'ida. Ya ce aiki ya yi kyau amma ƙara ma ₦20. Lalabe da gudu ya ce ƙara ma ₦20 kuɗi aiki. Ce aiki. Ya ce kuma in kai mu mutum duka ya yi ma wani rashin kunya, kawai ka rubuta sunan shi a takarda, kawai ka ajiye man, ka zo ka falo ka ajiye man nan, ni kuma in na zo zai ga yadda zan mai. Shikenan daga nan malam da ka wallahi wani da loma yake da loma, wallahi wasu da abinci a hannu suke ruguwa kwa dan Allah malam kai haƙuri mu karasa cinyewa, ce minti 3 a karasa a zo. Kuma duk karatun da ne gobe sai an karanta in na zo. Sau da haka sai kawai ya ji a gida ana ta karatun Ƙur'ani, an taru ana ta yi, ana ta yi kafin gobe ai maraja. Ya ce haba gaskiya gida zai canza. To gaskiya ya yi ƙoƙari, yana da ƙoƙari wallahi. Na gama malam haka aka yi. Kuma kaga yanzu har yanzu muna tare da su. Yanzu duk sun girma, wasu sun hayayyafa, sun hayayyafa. A wani lokaci kawai sai ko wannan satin wani ya kira ni yana London. So to kaga so na ga gani abin lalle wani kawai kai sa amma fa sun ci duka, wallahi sun ci duka saboda wasu saba da ai masa haka ba. To kuma in ka zo ka ce za abin nan, amma da tafiya ta tafiya kai da suka koma kama ba dukan, na daina dukan ba saboda ana bin ka'ida. In mutum yana da uzuri ma da kai na san ce mashi abin nan. Amma lokacin nan malam sun yi karatun nan fiye da yadda kake tunani, wallahi sun yi karatun nan sosai. So da haka sai an yi haka. To amma in ka je wani gidan malam, to sai ka ma zubar da karatun nan gaba ɗaya. Kai ya aka yi muka zo nan ma ne yau kan wannan ana nuna wa mutane yadda za a yi wajen masu kaɗaita Allah daban suke. Saboda haka ba za su yadda su shiga cikin ribibi ba. To amma babban abun nan fa sai ilimi ya samu. Shi yasa muke ganin wannan magana. Duk waɗanda kake ganin ana rikici da su game da Allah, game da maganan sifofinsa, game da maganan sunayensu, sunayen Allah tabaraka wa ta'ala, sharri ne ya shiga cikin zuciyarsu kafin alkhairi ya shiga. Shi yasa mai risala Abu Zaid Al-Qayrawani bai koyar da komai ba cikin risala sai da ya koyar da wannan abin da ya wajaba zuciya ta yadda da shi, ta gamsu da shi, kuma harshe ya faɗi. To in aka samu wannan, ya ce wannan shine za a koya ma yara, Domin yara zuciyarsu wankakka ce. Idan alkhairi ya riga ya shiga kafin sharri ya shiga, to sharri nan ba zai samu wuri ba. Amma aka yi rashin sa aka riga aka cusa ma zuciya sharri, to alkhairi ko an so ya shiga bai da wuri. Ya ce karantar da yara ƙanana kaman zane ne akan dutse. Yanzu aka yi sabon siminti kai mai rubutu zai gogu? To kamar haka ƙananan yara suke. Lokacin da aka sa masu aƙida tun suna yara, to ɓamɓare wannan aƙidan ko ina aka je ba za ta yi ba. Wannan shi yasa aka yaƙi tunaninmu. Ni nan ba waɗanda suka girman ba ma, da duk sadda muka shiga primary school, to ba a ɗaukan mutum a lokacin nan face yana da ƙaranci shekara 6 ko shekara 7. Shekara 7 in mutum yana da saurin girma, aka yi masu damal-damal, sai wasu ce a wannan ya kai shekara 7 ɗin. Amma in suka gane bai kai shekara 7 ba za a ɗaukai ba, sai a kai shekara 7. Sannan a zo a yi wani zane a bango a ce tsawon ka sai ya kai can. In kuma babu ba sai su ce to ka riƙe nan, kai haka daga nan ka riƙo nan, ka riƙo nan. To sai su ce to shine mutum ya isa. Duk wanda yaron da duk ka sa shi ya haka da hannun shi ta nan, ya biyo ta nan, ya riƙe kunnen shi nan wurin, to ya kusa kai shekara 7 ko ya kai shekara 7. Haka ake yi da sannan ɗauki mutum makaranta primary school. Amma in ba haka ba za a ɗaukai ba. To kafin ko ya kai shi wannan shekarun shekara 7 ɗin nan da zai iya riko nan ko a mai wannan, shi kuma iyayensa ko mamansa ko babansa sun yi ƙoƙarin da wani ya kai sabbi a karatun Ƙur'ani, wani ma ya kai amma. In ko ɗan gidan malamai ne ma, lokacin har ya fara iya baƙi ma, ya kai izu 10 ko ya kai izu abin nan izu 4, ya iya tabara. To sai Yahudu suka je suka ga duk wanda ya kai shekara 7 ɗin nan a gida gaban maman shi, to ba su iya durmuyar da shi. Duk yadda suka so su durmuyar da shi, sai su ga dai yana da wani abu na abun nan da ya shawo daga gida, sai ya gagara. Sai suka ce abin da za a yi yanzu, a ƙirƙiro wata makaranta kafin firamare, shine nursery, dan nan har da pre nursery wane ne. Sai aka zo ma jikin primaries ɗin, sai aka zazzabtari primary aka yi wannan makarantar. Yanzu nan da ka je Sultan Bello za ka ga an zabtare ta, tunda da Sultan Bello ba ƙaramin makaranta ba ce. Aka zo aka ɗauko LEA can, aka ce an mai da aka raba, aka datse, aka ba can LEA. Shi wanda ya LEA ya zo ya gyara LEA ba Sultan Bello. Nan za a tsaya. Wani ya zo ya tambaya ce ina LEA? Aka ce LEA ai ta narke. A ta narke, aka ce eh ta koma Sultan Bello, aka yanki Sultan Bello aka ba LEA. Sai ya ce shi LEA yayi, saboda aka bari ya zo ya gina LEA. In ka zo yanzu zaka ga LEA ga ta nan da kyau, nan huska mai kyau, can huska damal damal. Sultan Bello ita har yanzu ba ta da ɗaɗan halal. Sultan Bello wanda shi ya zai zo shi ma ya mata yadda aka yi mai LEA. Saboda aka su ba su yi ba. To sai aka zo kuma cikin Sultan Bello kuma dai sil bayan an yanke an ba LEA, sai kuma aka zo ciki aka ƙara yanke ta kuma aka yi wannan yan firamare, yan nursery, yan ƙananan waɗanda kuma za a yi. Saboda haka makaranta ta koma yan azuzuwa ba wani yawa. Da ko azuzuwa ne ga su can. Mu yanzu duk azuzuwan mamu da muka yi wasu suna LEA a Sultan Bello kuma. To saboda haka ƙirƙiro wannan makarantar da aka yi, za a raba yaro da mamansa tun tana shekara 2, tun yana shekara 2. Saboda haka bai ma san maman ba sosai, balle ma ya san wani abu na tarbiyyanta. Saboda haka sai a yi ta tafiya, ko kuma ma a yi sa ita maman dama ita ma tana son haka nan. Saboda haka so take a raba ta da yaron ta, ta bacci ta ce abun nan ne. A cikin unguwanni aka samu kiristoci na koyarwa kyauta, sai su zo su ce ku kawo yaran ku, ku kawo yaran ku, sai su kawo su nan su ta koya musu yan ƙananan yara da majina damal damal. Ita ta ce alhamdulillah kyauta ma ake koya musu, sai su su je su riƙe yaran su kuma su yi ta bacci a gida, su ce su sun samu mai riƙe masu yara. Su ba su san ita wannan wakiliyar kiristoci ba ce, ta narkar da yaran gaba ɗaya ta ɓatar da su. So yaron da ya rasa maman shi tun shekara 2 ba abin da ya koya daga wurinta. Saboda haka sai ya ta abin nan ɗinsu. To sai aka sa waɗannan abubuwan. To wannan daga nan mutum zai taso duk abin da aka yi mai tallasa ya karɓa, duk abin da aka yi mai tallasa ya karɓa. Na haka bai san Allah ba, bai san sunayen Allah ba. Duk abin da aka bashi tun da bai da tauhidi tun farko, sharri ne ya shiga zuciyan, ba sa mai wannan aƙidan ba. Ina ba ku shawara ku nemi wannan risala, wannan abun nan, wannan muqaddiman ta wannan tauhidin, babu ma yajibu menene an ta'taqidahu menene kai na manta sunan babin. To ba sa neman wannan risalan ba mu karanta babin, ba akwai ta ba? Eh, A ɗauko ta babi dai kawai mu karanta saman, a ɗauko mai ita tana nan, ɗauko ta sarkin abin nan, ku je can duk ta kowa ka samu ko samar da duk wanda ka samu ridota. Ina subulu ba yanzu na ga subulu ba nan, kowace ce ma ɗauko ta kawai da an buɗo babin, ai babin kawai muke so mu ji babin mu karanta shi sosai yadda yake a risala. A kai za ka buɗo ai hadisi miskini, kai sai ka ba da tijo aiki. A sau da haka kaga wannan shine. To yanzu an ware wannan tauhidin da kanshi, an mai littafi, an mai sharhi sosai kaman kitabu tauhid ƙato babba, an mai sharhi, an mai komi. Ku samu wannan littafin nan ku karanta, yana da fa'ida. An yi bayanin risalan nan dalili, su can tuntuni sun gane shi yasa suka so su kashe mai littafin ma tuntuni. Ka ce wannan mai littafin nan aka bar wannan abun nashi sai an kashe, saboda aka bari a kashe shi, Mu'tazilawa suka so su kashe shi. Da isa an samo shi ko? Yawwa yawwa, barakallahu fi. Kaga gashi nan. Yawwa. Ai wancan kafin ma ya dawo mun gama, ina wane kai. Babu ma tantiqu bihil alsinatu wa tataqiduhul afidatu min wajibi umuri diyanati. Kaji babin. Babu ma tantiqu bihil alsinatu wa tataqiduhul afidatu min wajibi umuri diyanati. Babin da ke magana akan abin da ya wajaba harshe ya riƙa faɗi, wa tataqiduhul afidatu, zukata kuma su kudurta a cikin ransu, min umuri wajibi diyanati, na al'amura wanda suka zama dole na addini, wanda suka shafi addinai gaba ɗaya, wanda za a yi magana abubuwan addini, a yi magana abun nan ɗinsu. Ka gani ya ce min zalika al'imanu bil qalbi wan nutqi bil lisani, tashin farko. Saboda haka da haka nan za a yi ta tafiya har sai an kai ƙarshe. Wannan haka ake karantar da mu abun nan ba. Annallaha ilahun wahidun la ilaha ghairuhu, ba kun ji maganan da muke ba. Wala shabiha lahu, wala wa nazira lahu, wala walada lahu, wala walida lahu, wala sahibata lahu, wala sharika lahu, laysa li awwaliyatihi ibtida'un wala li akhiriyatihi inqida'un, la yablughu kunha sifatihi alwasifuna wala yuhitu bi amrihi almutafakkiruna, ya'tabiru almutafakkiruna bi ayatihi wala yatafakkaruna fi ma'iyyati dhatihi, wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wala ya'uduhu hibzuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim, al-alimu al-khabiru al-mudabbiru al-qadiru as-sami'u al-basiru al-aliyyu al-kabiru, wa annahu fawqa arshihi al-majid bi dhatihi wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi, khalaqa al-insana wa ya'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid. To ba gama magana ba, duk shi muke magana nan. To kaga yanzu wannan aka sai yaro an koya mai wannan tun farko ya tashi. Wannan na Malam Abubakar ne, kun ga Malam Abubakar har ya fara samun garaɓasa yau ko? Ɗaya daga cikin littattafan Malam Abubakar ne wanda aka kawo nan. Muna fata Allah ya ji kanshi. To ku duba ku gani. To saboda haka kaga wannan ba wasa ba ne. In ka san baka iya ba tun yanzu asirin ka rufe, ka je kawai ka nemo ta ka koya, ko kuma ka nemi malami ya koya ma. Amma ban da ni, a ni bani da lokaci, kada mutum ya sungumo ta, ya sungumo ta ya zo ya ce ba shi lokaci. Na? Na? Birnin Kudu, eh.
Ya taɓa yin wata zama na kwana 5 ɗin yadda nan ya yi concentrate.
Eh. Eh, a nan, a kan nan, to ka gani sosai, to ka gani ko? Ba ƙaramin abu ba ne wannan. Daura ta kwana 5, to ka gani ko? Sheikh Dr. Abubakar Birnin Kudu ko? Eh. Saboda suna ta ƙoƙari.
Yana nan inda ake posting karatu a Darul Fikr.
Eh, to. Saboda ka gani ma yana na a Darul Fikri, sai mutum yana so ya lalubo, ya ce inda ake posting karatukan muna a Darul Fikri, in kana so ka lalubo ta tana nan. Sheikh Dr. Abubakar Birnin Kudu yayi, shikenan an huta ma, ka je ka samu garaɓasa kawai. Kuma gashi ya iya yadda zai fahimtar da mutane da abun nan ba sosai. In ka tsaya ka saurara a hankali zaka gane me ake nufi sosai, sai dai in ka ƙi. To kuma riga an ba mutum uzuri. Wal kalamu fi sifati kal kalami fi dhati. Magana a laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir.
Allah tabaraka wa ta'ala babu abun da ya kama da shi. Wa huwa sami'u, shine mai ji, al-basir. Wal kalamu fi sifati kal kalami fi dhati. Magana a sifofi kaman magana ne. Abin da ya sa wannan ɗin aka ce shi dama shi abin da ya koya ma kenan, shi malamin aqida ne, shi Dr. Sheikh Abubakar Birnin Kudu, ko da ya je abin nan jami'a Islamiyya, shi abin da ya koya dama aqida, shi malamin aqida ne. Dan haka ya san abin bi ma'anar kalma, Allah ya san wannan. Ka samu zaka fahimta sosai da mutum ya nema. So da fakama anna ay nuthabbitu dhatan la nushabbihu dhawat, la tashbahu dhawat, kamar yadda muke tabbatar da Allah yana da zati, amma zatin sa bai kama da na kowa ba, zatin sa ba daidai yake da kowa ba, wala fi abun nan ba. Fa kadhalika naqulu fi sifatihi, kamar haka ne muke faɗi a sifarsa shi ma, annaha la tashbihu sifat, ba ta kama da sifan kowa ba kuma. Falaisa kamithlihi shay, dan haka babu wani abun da yake daidai da shi, la fi zatihi, ba abun da ya kama da shi a zatinsa, wala fi sifatihi, haka wajen sifofinsa, wala fi af'alihi, haka wajen ayyukansa. La nushabbihu sifatillahi bi sifatil makhluqina, ba mu kwatanta sifofin Allah da sifan wani daga cikin halitta ko shi wane ne. Kamar yadda ba a yi kama da Allah ba a wajen zati, to ba a yin kama da shi kuma wajen sifa, haka nan ba a kama da shi wajen aikace-aikacensa. Wala nazilu anhu subhanahu sifatin min sifatihi, sannan kuma ba za mu yadda mu kore ma Allah wata ɗaya daga cikin sifofinsa ba, ba mu kore mai sifa ko ɗaya daga cikin sifofinsa. Li'ajali shana'atil mushanni'ina, saboda kawai munanawa masu munanawa dan sun faɗi wata magana mara kyau. Wa talqibil muftarina, ko kuma yanda su maƙaryata suke juya abubuwa, ba za mu bi su ba. Kama anna la nubghidu ashaba rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yanda mu ba ma jin haushin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ɗaya daga cikin sahabbansa da muke jin haushi, muna girmama su kamar yadda manzon Allah ya ce mu girmama su. Litasmiyatir rawafid lana nawasib, wai saboda yan shi'a na ce mana nawasib, mu ba za mu biye musu ba. Wala nukadhibu bi qadarillah, sannan kuma ba za mu yadda mu shiga cikin yan kadariya masu ƙarya kaddara ba, su ce su komi abu unfun ne, haka yake faruwa. Wala najhadu kamala mashi'atihi wa qudratihi, kuma ba ma musu akan cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana da cikakken so, in zai abu yana so yake yi, ba tilasta mashi ake ba, ba mai sa shi. Wa qudratihi, sannan kuma yana da cikakken iko wajen yin abin da ya ga dama tabaraka wa ta'ala. Me yasa ba za mu yi wannan? Mu ba ruwanmu, ba za mu yi haka ba. Litasmiyatil qadariyyati lana mujbira, saboda kawai wai su yan qadariya na ce mana mu jabariya ne, mu muna cikin majama'an kamar yan jabariya wanda wai komi ba da son mu muke bacci sasa mana ake. Wala najhadu sifati rabbina tabaraka wa ta'ala, kuma ba ma musu ɗaya daga cikin sunayen Allah ko sifofinsa. Litasmiyatil jahamiyya wal mu'tazila, saboda jahamawa, dama jahamawa ba su suka yi musu sunayen Allah da sifofinsu ba, da sifofinsa ba. Wal mu'tazila nana mujassima, saboda su mu'tazilawa da jahmiya ce mana suke mujassima, wai mun muna ce ma Allah kamar muna kwatanta shi da jiki, saboda an ce yana da hannu, ko an ce yana da kafa, ko an ce yana da kaza, ko yana da ido, ko yana da fuska, sai su ce wai to ai wannan kun ce yana da jiki kenan. Mushabbahatan hashawiyya, wannan wanda yake kwaikwayo ne kawai irin na kwashe-kwashe wanda muke yi kawai, bai cancanta ba. Wa rahmatullahi alal qa'il, ya ce Allah ya ji kan wanda yake cewa fa in kana tajsiman thubuta sifatihi ladaykum fa innil yawma in abdun mujassimu. Yace idan dai wai saboda mun tabbatar ma Allah da sifofinsa gaba ɗaya, muka ce yana da sifofi na kaza, yana da sifofi na kaza, a wurin ku shine mun zama al'umma mujassama, mun zama mujassama a wurin ku. Fa innil yawma abdun mujassamu, dan haka ni yau shikenan ba komai, ni bawa ne mai cewa mai mujassam din, mai cewa da jiki, in dai wannan shine abun, ba za mu daina cewa a yana da kaza ba saboda gudun kakkuce mana kaza. Wa radiyallahu ta'ala anil Imam Shafi'i, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya jikan Imam Shafi'i, idh yaqulu, yayin da yake cewa In kana rafdan hubba ali Muhammadin falyashhad thaqalani anni rafidi. Yace idan dai wai wanda ya zo yana son iyalan gidan manzon Allah shine rafidi, shine wanda ake cewa suna daga cikin rawafid. Ba rawafid dama faɗa suke da abun nan ɗin ba, suna zagi, amma annabi suna zage shi. Shugaban rawafid yana cewa ma annabi khuntal umma, wa annabi ya yaudari al'umma da ya bari bai naɗa khalifa ba har sai bayan shi sannan aka zo aka naɗa sayyidina Abubakar. To in dai son gidan manzon Allah ne, son manzon Allah da iyalan gidansa shi zai sa a ce ma mutum wai shi rafidi ne. Ya ce falyashhad thaqalani, to yana so duk duniya aljanu da mutane gaba ɗaya su yi shaida su ce masa rafidi, su zage shi dan haka ne. In dai son annabi shi zai sa, ko son gidan annabi shi zai sa a zagi mutum a ce mai murɗaɗɗa aƙida, to a ce mana masu murɗaɗɗa aƙida. Abin da yake cewa kenan. Ya fito ko? Wa qaddasa Allahu ruhal qa'il, Allah ya tsarkake kabarin mai cewa idh yaqulu, yayin da yake cewa huwa Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, shine Shaykhul Islam da yayi maganan nan. Yace in kana nasban hubba sahbi Muhammadin falyashhadu thaqalanu anni nasibi. Yace in dai ya kasance son manzon Allah ko son sahabban manzon Allah shi zai sa a cewa mutum nasibi, shi ba shine nawasib ba da suke cewa ai jam'i ne can. In wannan shi zai sa a cewa mutum nasibi ne shi, to yace falyashhadu thaqalani anni nasibi, to duniya gaba ɗaya su yi shaida su ce ni nasibi ne. In haka ne, in dai wannan ne, in dai son manzon Allah da son sahabbansa shi zai sa a ɓata mutum suna a ce mai wani abu, to duk ma abin da za a ce a ce kawai. Ya ce a ce mashi nasibi. Ya fito ko? To yau a arha kenan mai daɗi. A tsaya yau fasali ne sabo, yau a bari a tafi gida haka da falon sani ko a ƙara ɗaya wala ba sa ba. A bari haka da yau a yi haka, a yau a yi arha sosai. Sabon fasali ne, mun riga mun gama wannan fasalin, mu bar shi haka nan. Ko mun shiga wannan zai yi ba za mu gama ba, ko kuma ya daɗe. Mu bar shi haka yau a yi arha sosai. Na to Allah ya jikanta. An ce akwai ɗaliba da mahaifinta Allah ya mai rasuwa, ta tafi gida ta ce a sanar. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ji kansu. Kuma akwai dai yar uwa wadda ita ma aka yi magana an kwashe masu yara, ko jiya nan tana nan ta dawo ta ce yaran dai har yanzu ba wani abu. Wai da suka zo ɗaukar su ma aka ce masu to shi baban ya ce a ƙyale yaran nan shi a ɗaukai. Sai suka ce wai waɗannan yaran kyawawa su ba za su basu ba, su za su ɗauka, ba za su abun nan ba. Masifa fa babba ce. Ranar Juma'a mun fita daga nan, sai wani ya tarban yake cewa akwai abokinsu an ɗaukan mai yarinya. Sai wani kuma ya zo ya samu ya ce an ce an ɗaukan ma yarinya, ya ce gaskiya ne. Sai ya ce to yarinyar nan ba za ta wuce daji kaza ko daji kaza ba, ya gaya mai wasu dazuzzuka guda biyu. Ya ce ya je kawai wurin ya samu shugaban wurin. Shi ne ya je ya samu shugaban wurin. To shi shugaban wurin yanzu har ya canza suna, sunan shi Fir'auna. Naka da ya je ya ce yana so ya gan shi kawai sai aka ce wa yake so ya gani, ya ce shugaban ku, suka ce Fir'auna kenan. Shi sunan shi Fir'auna. Shi da aka kai shi wurin shi, kuma da ya gan shi ya san shi. Ya ce ai na san ka, an ce an ɗauko ma yarinya. Ya ce eh. Ya ce to ai ba mu ce su taɓa abun nan ɗinka ba, bari a nemo. Aka kira wasu, aka kira wasu, sai suka ce ai yarinyar nan Hamana ne ya sa aka ɗauko ta. Hamana ne ya sa aka ɗauko ta. Shi ne aka kira su su biyu, na manta sunan ɗayan, amma dai ɗaya Hamana ne, shi dai shugaba Fir'auna ne. Aka kira Hamana, ya ce Hamana wannan a taimaka a bashi yarinyar ne. Ya ce gaskiya ba za a bashi ba Fir'auna, saboda kai yanzu kana da shanu, kana da kuɗi, ba abin da baka da shi, mu kuma ba mu samu ba sosai. In kuma za ka ɗabi naka ka ba mu ne, to sai mu sako ta. Shi ne ya ce su tafi. Da suka tafi shi ne ya ce mai kaje ka ɗan samu ɗan wani abu komin ƙanƙanta shi a ba su, za su sake ta. To ya je ya an so ta, ya ɗan samo ɗin ya kai, an so ta daga wurin Hamana. Ranar Juma'a nan fa bayan mun fita daga karatu ne suka zo. Ba ka ga Alhaji Lawal ɗan kara ba, ka gan shi ba ka? Na ce kun gan shi a nan waje. Nan ya tsaya, ka gan shi ai ko? To shi yake gaya min, ya ce abokinsu. Ba nan ka gan shi ba, na san ka san shi ai. Nan ya tsaya ya jira ni na fita, yake gaya min, ya ce min Wani abokin su ga abin da ya gaya mashi nan, kaji kaji. Wai shi wancan Fir'auna ne, shi kuma wanda ya ɗauki yarinyar Hamana. Ka duba fa irin wannan izgi abin nan ba. So saboda haka kaga wannan abun nan, mu ta roƙon Allah da ya ba mu mafita. Babu kunya, babu tsoro, yanzu ba su jin tsoro. Kuma a lokacin yanzu ya gaya mai, ya ce har su can wajejen su inda suke noma, da inda yake noma, to yanzu sai su zo wurin sai su ce to ko a zo a bada miliyan 5 ko miliyan 6 in kuna so kwashe amfanin gonan ku, in kuma ba haka nan ba to kawai za su zo su kaje gona su kwashe ku gaba ɗaya. Saboda haka sai dai ko su bari a yi noman a kasa kwashe amfanin, ko kuma ya zama ma kwata-kwata ba a yi ma noman ba, saboda da an zo su ɗauke mutum. To kaga wannan musiban, mu ta dai roƙon Allah ya ba mu mafita. Allah ya ba mu mafita. Wannan ibtila'i Allah tabaraka wa ta'ala ya san dalilin da yasa ya kawo mana shi. Muna fata Allah ya sa mu ci wannan jaraba da tsarkin sunayensa. Abubuwan kurakuran da muka yi muna tuba zuwa ga Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya fi mana, mana afuwa. Amma dai muna cikin wani hali, muna fata Allah ya ba mu mafita don tsarkin sunayensa. Yan uwanmu da ka wannan kullum in ka tashi in dai za ka ji, to sai ka ji maganganun nan suna nan, suna nan ko ta ina. Yan uwanmu suna cikin wani hali, muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu mafita don tsarkin sunayensa. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونقي ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا وإلى عمل أهل الجنة اهدنا وتوفنا وأنت راض عنا واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمع بعدها أبدا يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.